Ka ganka kuwa? Ka ga yadda kai kyau kamar farko farkon auren mu.
Allah. Wato Siyama, mutane fa suna yawan cewa manyan kaya sun fi man kyau. Kawai ni dai ba na son su ne saboda wallahi duk lokacin da na sa sai in ji suna man nauyi. In ji kamar ina wata jigila da wani abu mai nauyi a jikina.
To ai yau din ma na san ni na tilasta maka shi yasa ka sa su, kuma baka ga yadda suka yi maka kyau ba.
Allahu akbar. Wato kin san me na tuna? Rabona fa da irin wannan shigar tun lokacin ina angwanci.
To ana shigar tafi mutunci.
Kai, kai, gaskiya ni ba zan iya ba. Kin san ba so nake yi ba in dinga irin wannan shigar. Haka kawai ni ba tsoho ba, ba dattijo ba, ba malami ba, kullum in zo ina fama da manyan kaya. Kin san ba zan iya ba.
To shikenan. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare ka ya kare, amma dan Allah kar ka yaudaran.
To kamar dai yadda na gaya miki, gaisuwar surukai za mu jin da tramol. Kuma daga nan wataƙila in iya fasawa ko kuma in dawo gida. To ban dai sani ba. Amma dai kin san me? Kawai dai sai na dawo dai kawai.
To shikenan, Allah ya tsare.
To ba komai. Siyama na, siyama na. Siyama na, siyama na. Sai na dawo. Siyama na. Zan je. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Sarki.
Zo mu zauna, zo mu saba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a guje-guje dai ba da ɓata lokaci ba, na tara ku ne a nan na appreciating efforts ɗinku da gudunmawar da kuke ba wa wannan gidan rediyo namu mai albarka na Rariya. Ina alfahari da dukkanku da kuma wato rawar da kuke takawa wajen ganin nasarar wannan gidan rediyo. To amma yana da kyau mu farka saboda competitors ɗinmu are hunting us, like they want to pick duk wani program da muke suna copying suna yi. Ya kamata mu tashi mu ƙara ƙwazo kuma mu haɗa kai domin samun ci gaba. Na gode ƙwarai da gaske kuma a da lokacin sallah da ne saƙo yana tahowa ba da jimawa ba. Kowa ne yanzu da Allah a hanzarta ko ya koma wajen aikin.
Da kuka gaisa tsoro nake ji ka kwaro ta magana.
A to kowa shi kenan, ni kenan kullum ni ne mai faru.
Ni ne. Wallahi ka kullo ta magana sai ne.
Tijama, tijama.
Ya kunni.
Ka ce mai idan kuka gama magana da baba tafiya za ku yi ba ku tsaya ba.
Haba, ai ke ma kin san cewa bayan da zan in zo hannun ƙofar gidan ban tsaya na ga masoyiya ba. Ai muna zaune ma muna magana da baba.
Amma ɗaɗɗaga wuya nake ga tana zaki gifta ko zan hango ki ta windo.
Tramol, wato dai da alama dai ni an manta da ni a wajen nan kenan.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, Bello. Ka san idan annuri na yana guri, to hasken shi yakan sa bana ganin duk wani abin da ke kewaye da shi. Sorry.
A to lallai, lallai tun da ma ba a kula da ni ba, to bari in ƙara wuta in ƙara gaba. In bar wajen nan. Kaka kai malam. Ba ni guri, ba ni guri ne, ba ni guri ne.
A'a, abokina, ni abin da ke haɗa ni da kai kenan. Kai kishin ƴar soyayyar da ake nuna maka kuma shine kake abin da ita. Ka yi haƙuri, yanzu yanzu za mu gama. Bari bari. Ina jinki.
To Tramol, ni da kuka ajiye na kamar falwaya ba a kula da ni ba, ai gwara in ƙara gaba.
A'a, ka yi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To, tuba muke dan Allah, abokin ango, ina Siyama?
Allah sarki. Ai Siyama tana gida kuma ta ce ma in muku fatan alkhairi.
To, amin. Ka ce ni ma ina gaishe ta kuma insha Allahu zan samu lokaci na zo saboda ina son mu saba da ni da ita.
Insha Allah, insha Allah.
Baby, ya kuka yi da baba?
Baby, ai baba ya amince da ni. Ya kuma ce in turo magabata na a sa da gemu da gemu a yi magana. Kuma ya ce aure za a yi bisa sunnan ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wata bidi'a da za a yi. A ɗaura aure kawai, a yi walima, a yi da na sha, kowa ya ci ya sha insha Allah.
To, alhamdulillah, na ji daɗi. Yanzu yaushe za ku zo?
A cikin satin nan. A cikin satin nan za su zo a yi magana, an gama magana ni kuma da 'yan wasu 'yan kwanaki kawai a ɗoro min ki, a lulluɓo min ki, a kawo min ki a matsayin amarya. Amarya ce, amarya ce, ranar bikin mu mun mun ci waina, mun sha taushe, amarya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai, na cikin farin ciki mutum na. Waje.
Amma Tramol, ni har yanzu wallahi ban san me yasa ba. Hankalina ya kasa kwanciya. Tramol, ya kamata ka sake nazari fa kan wannan maganar auren nan da Diyaza.
A'a, wa Bello, wai menene matsalar ka da aure na da Diyaza ne wai?
Tramol, shi fa aikin gaggawan nan fa duk ba shi ba ne. Ya kamata fa ka tsaya kai tunani, kar kai abin da zai haifar ma da na sani a nan gaba. Saboda ka san kai abokina ne, aminina ne kai. Shi yasa ba na so ka je ka yi abin da zai cutar da kai nan gaba.
Yau ne ka san cewa kai abokina ne? Duk sanda nake maka magana akan Siyama, akan Siyama, kai baka ɗauka ba. Yanzu ne ka san cewa kai abokina ne? Malam, da Allah dan Annabi babu ruwanka a wannan harkar, kaji ko? In ba za ka sa baki a dan Allah ka fita da hannunka.
Kaga, Tramol, duk mu ajiye wannan maganar yanzu. Ni fa yanzu magana nake akan future ɗin rayuwarka, Tramol. Ta yaya kana ganin wuta sannan ka tafi ka afka ciki? Haba Tramol, ka yi tunani mana. Abu ne fa simple da za ka fahimta. Ko ba haka ba ne ba?
Bello, ita Siyama ba future ɗinka ba ne? Ko kuma ita ba ta da future? Sanda duk nake maka magana akan abin da ya shafi Siyama kula da ita kana yi? Bari ka ji in gaya maka. Billahi la ilaha illa huwa, idan ka sake ka rasa Siyama, wallahi ka shiga uku a rayuwar ta duniya. Kuma bari ka ji in gaya maka. Ka daina ɓata yawun bakinka akan wannan al'amarin da Allah ya ƙaddara. Muddin ka ga ba a yi wannan auren ba, to Allah ne ya ƙaddara daman ba za a yi ba. Dan ni yanzu a shirye nake, banda ma wasu 'yan harkoki na shari'a da za a ce sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Wallahi azimi in a gobe aka kame ta, zama za ta daram a cikin gidana.
Shikenan, shikenan, tun da ka dage. Allah ya kyauta.
Amin.
Yawwa. Sannan kuma na ji tana cewa wai za ta ƙulla zumunci da matata Siyama. To magana ta gaskiya, Tramol, ni ban yadda ba. Saboda ba zan bari ta je ta haɗa hulɗa da matata ba. Saboda ɗabi'unsu da al'adarsu ba ɗaya ba ne, ta je ta lalata ɗabi'un matata, gaskiya ba zan yadda ba. Babu wannan magana. Tun a nan gwara a ajiye wannan magana. Gaskiya ne kawai. Ni ban yadda ba.
Ok, ok, ok. Wato ɗabi'arsu da ɗabi'unsu ba ɗaya ba ko? Ka fi son a bakka kai ta cutar da ita ko? Bello, bari ka ji in gaya maka.
Ya kamata fa ka daidaita sahunka, ka gyara ɗabi'unka, ka zauna da matarka lafiya, ka daina cutar da ita. Wannan shi ne abin da zan gaya maka. Dan Allah malam, ka tuƙa mota mu tafi, in kuma ba ka ba ni in sauka in hau abin hawan tafiya ta.
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Na kira ka ne ina so mu tattauna wata magana mai muhimmancin gaske. I refuse to discuss this a meeting because magana ce da take da matuƙar muhimmanci a wajena. Ba na jin daɗin yadda nake shigowa ofis ɗin nan na ga hatta bishiyun da suke cikin compound ɗin nan ba a ba su ruwa. Ko me dalili?
Eh, ranka ya daɗe, akwai 'yar matsala ne. Na tambayi wanda suke kula da bishiyun, sai suke mun ƙorafi akan suna samun matsala ta ruwa. So wannan shi yasa suke ɗan samun.
Wannan dalilin naka da ifin dalili ne. Su masu kula da bishiyan suna iya zama su wuni ba su sha ruwa ba? Bishiya tana da rai kamar yadda mutum yake da rai. And su wannan ma abin alfahari ne, mun ɗauke su aiki muna biyan su kuma su ba da bishiya ruwa su samu lada. Ba daidai ba ne. Yanzu duka abin da ya faru da waccan bishiyar da aka sare ta bakin gate. Da suka sare ta, bishiyoyi nawa suka dasa su replacing wannan bishiyar? I'm not happy. Ba na jin daɗin irin wannan abin.
Insha Allah za a gyara. Za mu replacing don akwai nasa a kawo bishiyun da za a dasa ɗin wanda za su replacing wannan. Allah ya yarda za a gyara sa.
Can go back to You're welcome.
Thank you, sir.
Ango, ango, kai. Ango, ango. Wani babbar kai wani namiji da suna Hajara ba. To kai ka ganka kuwa? Kalle kamar da kai fesiyo fa. To jiya fa alandara aman kas fa jiya fa da ƙarfa da kai gida fa jiya fa.
A habari.
Da ƙarfa?
To ai Tramol baka sani ba.
Eh.
Ni fa a haka wai ban ma sha komai ba, kaɗan na sha.
A hakan?
Saboda ka san muna da biki. Kan na je na bugu na yi mankas saboda 'yan mata za su zo.
Kai a hakan ne wa shawa? To alandara na kai ka gida ka faɗa ta ne da ciwo. Yarinyar na siya ma ban tausayi nan ta ban tausayi jiya wallahi ya kamata gaskiya ko an ɗan girma yanzu a ɗan rage wannan abubuwan wallahi kawai ka rage ka dinga shiga gida a normal ɗinka haba.
Kai, Tramol, ni fa ka ji matsalata da kai kenan. Matsalata da kai kaga. Tunda har na kawo ka gidanka. Yanzu shi ka bari kawai mu shiga in je in kai ka ɗakin ka.
Bello, wai me yasa kai duk sanda za a zo da maganar gaskiya ba ka santa ne? Ya kamata a ce an girma yanzu mu girma. Idan kuma ba haka ba kai ƙaramin ƙwaƙwalwa ce da kai duk inda ka je kai ɗebe ɗeben ka wallahi ka nemo ni ba za ka gani ba. Dama yanzu mun yi nesa da juna. So ni ma na ɗan samu harkar za su ɗan killace ni a nan gurin ka dai ka kula da harkar ka ni ma kula da harkar ka. Shine magana ta gaskiya kuma ka ƙi to shi dan gaskiya da jikin yarinya.
Tramol, ba wannan magana yanzu. Je mu je in kai ka mu je. Mu je, mu je, Tramol, mu je.
Wato ni ne wayo ni ne yau.
Alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. An yi taro lafiya, an tashi lafiya. Sai dai mu ce Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin, amin, amin Bello.
Ah, amarya, kin san shi aure ɗan haƙuri ne, na san kin san wannan. To dole fa sai kin yi haƙuri, musamman ma idan kika ga yadda mutane suka sa ido kan wannan auren naki da Tramol.
Kai, Musa, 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 Musa.
To shi kenan. To dan Allah amarya a kiyaye, a yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Wai kin ga mutumin wai harara ta yake irin tashin fitan.
To harara tana tun yaushe nake maka inkiya? Tashi mu je raka ka.
Singo ka sha ƙanshi. Allahu akbar.
Tashi mu je ni raka ka.
To shi kenan.
Ka je kubra ki dan yi alwala kafin na zo ko? Na gode. Allah ya bar zumunci, na gode, na gode.
Babu komai, babu komai, babu komai, komai.
A saka mu addu'a. To dole dan Allah dan Annabi ko inda ka karko ni ka mana nasiha kai mana fatan alheri. Allah annabi ina so kai ma daga nan ka zace ko ina dan Allah annabi sai ka tafi gida ko? So na ga inda kake magana a cikin wani gidan mu a nan wallahi kamar dan ɗibgen ka kake. Amma Allah ka daure tun an saba. Allah ka tafi gida daga nan kaji?
Wai Tramol, me matsalar ka ne? Kullum sai ka sani a gaba kai ta mun wa'azi. Kaga da Allah Tramol, ni ba na so da Allah.
Bello, ya haƙuri. Ba magana wani saka gaban dinga maka wa'azi ne. Naga kai ma gaskiya ka gaya mana a ciki. Shine wani ma nake gaya maka. Ka ga ni nan zan zauna in kula da iyalina. Kai ma sai ka je ka kula da iyalinka yafi mutunci. Ai in an girma a san an girma. Duk abubuwan da muka yi a baya ya kamata a ce ai ya huce kuma an dina. Yanzu ne na nutsin nan kai kanka ba abun alfaharin ka ba ne a ce na ka ya nutsu. Ni ma abun alfahari na aka ce na ka nutsu. Bello kai haƙuri dan Allah ka ji gida ka ji.
Tramol kenan. In dai mata ne, ina zaune za ka zo ka bani labari. Abu ne simple da za ka fahimta a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba dai mata ba ne?
Ka jira gafarta. Daga an yi magana ka ce simple, daga an yi magana ce simple. Kai daga an yi magana sai ka ce simple, ka ce simple. To ni ina nan ba inda zan fita sati 2 ko sati guda a waje ina gida gurin iyalina babu inda zan fita. Kai hatta join fa ni na je na zuwa ni wajen iskan duk na je na zuwa. In ka gani a gurin nan kawai na je ɗeba kiwa ne a gaisa kawai in kama gabana. Ka ji ko? Haba da Allah mala, da Allah mu jira ka da Allah gafarta. Mu bari ka je in gaya maka. Insha Allah sai mun ba mara kunya da ni da Diyaza.
To, ai hadda ni a ba mara kunya.
Ƙwarai kuwa, kin din ma sai mun baka kunya.
Tramol, kai.
Da Allah mu jira ka.
Kai, daga ina kake?
Yallaɓai, aikin ku yana kyau sosai, sosai. Muna ganin ci gaba. Muna ganin ci gaba a ƙasa. Kuna ba da gudunmawa sosai yallaɓai.
Oga, wannan a buge yake.
Wannan
Eh, ba a hayyacin shi yake ba.
Wannan ku yi arresting.
Ya sha wani abu.
Shaye-shaye? Ni ba na shan komai. Kar nake yallaɓai, kar nake. Ba abin da nake sha. Ni da yake gani mutumin kirki ne ni. Ladanin masallacin unguwarmu ne ni nake
Kai, shut up. Ka mun yi kama da wanda za ka yi wasa nan gurin.
Wannan ku yi searching ɗin shi.
Searching ɗin shi. Wa.
Allah bai kaga abin da aka samu a cikin wannan.
Wallahi daga asibiti nake yallaɓai.
Wannan yayi kama da maganin tari?
Isa na gaya muku ba mutumin gaskiya ba.
Yarinya ce bata da lafiya na je asibiti na siya mata magani.
Wannan ya
Komai bayan wannan.
Kun gani ko?
Wa, calm down, calm down, get out, get
Wannan ku yi arresting ɗin shi. Get down.
Calm down, calm down.
Eh?
Get out.
Get out, get out. Ka je ka bugu kana cewa kai limami ne.
Na limami a nan.
Haka limami yake? Ladani ko lima?
Ba na shan komai yallaɓai. Ba abin da na sha.
Kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Mm. Ah. Kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana? Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya cikin jiki. To yadda aiki na yake, kamun in kora aljani sai na sa ajiyar da ya ma mutum cikin jiki ya tattare ya kwashe, sannan in raba ka da shi kwata-kwata, ba kai ba shi har abada insha Allah. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa a Ramfuwan Iskadiri, da kun zo nan ku kira lamba ta, za a gwada muku inda nake insha Allah.
Waɗanda suke a garin Dosso kuma za su iya zuwa wajen Aran, daidai gidan Madam Hadiza Kabiru. Waɗanda suke kuma a garin Kwanni za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, da ka zo daidai gidan Fiya Wata Zinda za ga inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya ne ne. Da ka zo ka je Tudurwa sai ka wuce na katon gawo, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, akwai rumfa wurin, ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano za su iya zuwa Rimin Keɓe wajen police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da Rabbi ya kaga sai da yayi magani. Yayi sunanta yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami yayi mata dakata ilimi ilimi. Yanzu ga namu malam Tasi'u ya riƙe kallami.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS Stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da bukatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS Stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS Stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS Stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Halo Musa? Wai ko kana da labarin inda Bello yake? Bai dawo gida ba.
Kamar ya bai kwana a gida ba. Wallahi je ce masa da kaina je ce masa lalle kai wuce ko ina ya tafi gida.
Har ƙarfe 3 jiya ina kai ina jiransa. Amma bai dawo ba har sai da bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Ko da na tashi na yi tunanin zan gan shi a gida, ban san ni kaɗai na kwana ba.
Kira ji siyama? Wallahi ƙarfe 10 muka rabu da shi, na ce lallai ya tafi gida kar ya wuce ko ina. Ya haƙuri, ya haƙuri, daina kuka, ya haƙuri, ya haƙuri. Kina ji? Kwantar da hankalinki. Yanzu zan buga waya ko ina, duk inda ya kamata in kira waya zan kira waya yanzu. Kuma zan sanar da ke dan Allah kake kashe kin ji? Ki yi haƙuri, kake kashe ki yi haƙuri.
Kukana zan share kukana.
Kai, kai, kai Bello.
Da haka yi kuma.
Wallahi Bello ne bai kwana a gida ba. Magana ta gaskiya Bello na azabtar da wannan yarinya wallahi, duk ta koma abin tausayi wallahi, baya kyauta abin da yake wallahi tallahi.
To ita ma sai ka ce dole? Ta haƙura da shi mana.
Ta rabu da shi.
Ko kuma ta je ta sanar da magabatansu.
Haba Allah diya za wannan wace irin magana ce? Ya za ki ce ta rabu da shi? Da abin da ba a sulhunta ba kuma za a ƙara ingiza masa wuta ba ko? Ai zamanta da shi ba wai laifinta ba ne. Haba da
Rufin asiri ka ce. Yayin da ita take rufa mai asiri, shi kuma yana ƙoƙarin ya kashe ta. Sai ka ce dole?
Ai idan kana zaune da mace lami lafiya, rufin asiri ne. Idan kana zaune da mace kai kana cizguna mata, za ta iya rufa maka asiri Wasu abubuwan zai shiryu. Akwai addu'a da ya kamata a dinga masa ne, ba wai kawai a dinga sa a gaba daga ai magana a ce wai ta rabu da shi ko ta kaza ba, ba shi ba ne. Ba zai kawo solution na matsalar ba.
Kullum magana Bello Bello Bello, ita azabtar da yarinya sai ka ce wani autan maza.
Bari in kira Alhaji in ji.
Zakiya. Zakiya. Haba Zakiya. Zakiya. Haba Zakiya. Ki tashi mana ki sallah.
Kai jama'a, kai jama'a. Menene to? Me kake so?
Ƙarfe 8:30 na safe baki sallah asuba ba?
Wai kai dan Allah dan Annabi yau ma weekend ɗin ba ka bani na huta ba. Kuma ce maka ne ban yi sallah ba.
Yaushe kika yi sallar? Nan bayan tashe ki da asuba da zan tafi masallaci har na dawo ko juyi baki ba, ina gidan nan yaushe kika yi sallah? Okay. Wato saboda weekend ne ba za ki tashi ki abin da yake wajibi a kanki ba. Da Allah ki tashi ki sallah, kuma ki sani cewa babu wani abinci a gidan nan kuma ya ƙare. Ina jin yunwa. In kika yi sallah sai ki dafa min abinci. In kika yi sallah na ce miki.
Kukana, kukana, wa zan share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zan share kukana? Mm. Ah, ah.
Hello mama. A'a ba komai.
Haba Zakiya. Wannan wace irin sallah ce? Ya kina sallah kamar ana zaburarki? Ba za ki nutsi ki sallah yadda take ba?
Kai jama'a, ni dai kam na ga ta kaina wallahi. Wallahi Mahmud, ka san menene? Ya kamata a baka shugaban masu ƙorafi na duk duniyan nan fa. Saboda kai ƙorafinka baya ƙarewa, babu wata rana da take fitowa ta koma ga mahaliccinta ba kai complain ba. Ƙorafi, ƙorafi, ƙorafi.
Okay. Kar a gyara miki kenan ke yar kanki ce? To shikenan.
To me na yi? Ka san dai ni ba jahila bace ba ko? Kuma ka san ba yau na fara sallah ba, na san duk wasu hukunce-hukuncen sallah da ya kamata a ce na sani, so ba sabon abu ba ne a wajena.
Shikenan. Dala ki tashi ko taliyar yaran nan ki ɗora min kafin Allah ya sa Ummi ta zo, yunwa nake ji.
A'a. To a yau Ummi ba ta zo ba kuwa gidan nan saboda sun yi tafiya ita da Hajiya. Don haka ba Ummi ba zuwa gidan nan.
Ako sai ki tashi ki zo ki dafa mana abinci saboda ba zan ci gaba da zama a gida da yunwa ba. Ki taso yanzu yanzun nan.
No.
Hello Musa, ya ake ciki?
Siyama, ki yi haƙuri kake ji ni shiru. Amma har yanzu ban ji labarin Bello ba. Ina kyautata zaton 'yan sanda ne suka kama shi jiya da daddare.
'Yan sanda kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kinga, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ba na kira ki wani zan tayar miki da hankali. A'a, na kira ki ne don kwantar miki da hankalin cewa ya fita daga zargi a gurin ki na tunanin cewa a wani guri ya kwana, ki samu kwanciyar hankali. Saboda haka yanzu ina tashi na gama abin da nake, zan je mu kowace police station na yankin mu dudduba in gani cewa in a nan ne, to insha Allahu yau ɗin nan zan yi cuku-cukun da za a fito da shi. Ki yi haƙuri, kar ki damu.
Shikenan, dan Allah Musa ka taimaka min. Wallahi ba na son wannan maganan ya je kunnen abbanmu.
Kinga Siyama, ba za ta je ban Allah yadda. In Allah ya su ba za su ji wannan magana ba, kin ji ko? Yanda ya faru a nan za mu kashe abun ne da yardar Allah. Shi ma ki ci gaba da addu'a kawai Allah yanzu yanzu in na gama lazimi ma na sa shi addu'a Allah ya yarda. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Bibti, gaskiya ya kamata ka kira wannan Bellon. Ka zaunar da shi, ya kamata ka mai magana, abin da yake ma yariyar nan baya kyauta kwata-kwata wallahi Allah.
To yanzu Dija, banda abinki me ya rage? Wani zama ya rage? Mun yi zama na mutum da mutum, mun yi na aboki da aboki. Har zage-zage faɗa mun yi. Kawai in dai mutum yana shaye-shaye fa, in yi wannan ɗebe-ɗeben fa, rashin mutunci kala-kala ba wanda ba za a gani ba. Kawai dai a ci gaba da addu'a Allah ya kiyaye.
To amma Bibti, kana nufin haka za a zira mai ido? Ba za a mai magana ba har ya cutar da 'yar mutane? Allah sarki Siyama, wallahi yariyar nan mu tausayin da nake ji. Hai.
A'a. Kuna ji? Babu matsala. Insha Allahu zan yi ƙoƙari mu shawo kan Bello. Mu ci gaba da addu'a kawai dukkaninmu. Amma insha Allah za mu yi nasara a kansa. Yi haƙuri. Ba za mu bari ta wulaƙanta ba da yardar Allah.
Allah sarki baiwar Allah. Bello.
Astaghfirullah wa atubu ilaik.
A, to ke kina ganin da zan ɗaga musu ƙafa ne? Ai wallahi da ƙarin jan kunne ma gargaɗi na ja mata akan mijina, na ce mata wallahi ko kallo ban yadda in ƙara gani ya haɗa ta da mijina ba. A to, wayannan matan kina ganin suna neman yadda za su yi da kansu? A kawai kana zaune lafiya. Ah, dan Allah. Kai, ƙawata, amma ban ji daɗi ba wallahi. Na so a ce ni na fara mallaka kafin ita. Aka yaɗa wannan labarin. Amma dai duk da haka insha Allahu ba mu makara ba. Ni ma insha Allahu kwanan nan za ku ji ni na samu sabuwar mota ta insha Allah. To shi kenan, ba matsala. Ai shi kenan. Wallahi. Ke dai bari kawai ƙawata. Wallahi wani abin ana sallah ba a magana, sai dai a yi kurum kawai da kurame. Abin duniya ya biya ishe ka. To Allah ya samu ga wucewa lafiya. To shi kenan, ba matsala insha Allah. Sai da ke ta waje na. To bye bye. Aha.
Haba Zakiya, wannan wani irin wulaƙanci ne. Ya zan gaya miki ina jin yunwa ki ajiye ni a falo ki zo ki zauna kina wata wayar shashanci da ba ta da amfani.
Wayar shashanci. Yanzu me kake so Mahmud? Ka ce kana jin yunwa, na tashi na je na ɗora maka abincin nan, ka je ka samu guri ka zauna, idan na gama abincin nan zan kawo maka. Menene abin ƙorafi a nan?
Taliyar yaran ce zan jira minti 30 tana kan wuta, ita yaushe za a sauke ta?
Mahmud, ta ya za a abinci ya ƙone don Allah don Annabi? Ni da ɗora abinci ai na san iya mintukan da ya kamata ya yi in je in duba shi in sauke in kawo maka ko? Ko kuma kawai saboda ina dafa ma Mahmud indomie sai na je na tasa tukunyar da abin dafa abincin a gaba ya dahu saboda ina dafa wa Mahmud abinci tukuna in kawo maka. Ya za a yi ɗora abu ban san lokacin da zan bashi ya dahu? Mahmud, dan Allah dan Annabi ka bari.
To indomie da ake dafa.
Kana son ƙorafi wallahi. Haba.
Ƙorafi, ƙorafi, ƙorafi.
Na daina ƙorafi. Na daina.
Hadi ya fi maka zama alkhairi wallahi, sai kaga ka fi kama da abin da kake yanayinka, amma ƙorafi ƙorafi kullum. Haba.
La bakari. Yawa ba su da Wala, oga ba ya raba shi ba ne?
Balaraba kake nema?
Eh.
Ba damuwa, bari in turo maka shi.
To.
Yawa, gashi nan.
Okay, sir. Thank you, sir. Ah, thank you, sir.
Oga Taramo,
Ya kuma.
ba dai an samu matsala ba.
A tun da ka gani ai ka san matsala ce. Banda abin ka san mutanen ku za su yi ga nahiyar mu, ai ka gaya mini. Zan san inda zan mutanen mu ko kuwa.
To ka san matsalar da annan, wallahi ba division ɗinmu ba ne.
Eh?
Ba division ɗinmu ba ne. Oga OC na Androx shine yawan na aikin jiya. Sannan na ji an ce ya kama mutane da yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balarabe, wayannan mutane ba mutunci a harkokinsu ba.
Ai ni ko na san suna da wuyan sha'ani. Saboda wayannan mutanen da kake gani wallahi sai ka yi da ƙyar da su ɗin goshi kamin.
To yanzu me ya kamata ai akwai wanda ka sani a gurin da Allah kuma ba?
Gaskiya babu wanda na sani a wurin. Wallahi ba wanda na sani a wurin. Hai, gaskiya akwai matsala fa.
Kana ji?
Dole a yi tunanin wata hanya da wata mafita yadda wadda za a yi.
Kana ji? Kar ka damu kawai. Ka bar ni ka zan san me ya kamata. Amma dai irin wannan ya ga dan labari a riƙa sanar da mu ko ya yake.
Shikenan. Ba damuwa.
Thank you.
To shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yalla bai dala, akwai wani dan uwana, abokina, shaƙiƙi na, Bello Usman. Ana tunanin kaman an kamo shi an kawo shi nan gurin Allah.
Bello Usman?
Eh.
Eh, Bello Usman yana hannu.
Yana nan? To alhamdulillah, daman na zo in ɗauke shi ne in tafi da shi.
Eh? Gaskiya sai dai ba za ka samu belin, ba ka samu belinsa ba yanzu.
Bello, me yasa, me faru?
Saboda mun kama shi da ƙwayoyi masu tarin yawa. In fact ma muna suspecting ɗinsa da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu labai, babu yadda za in gan shi kenan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zakiya. Zakiya. Ko ina masu gidan su? Ya Allah. Ko ina mutanen gidan suka yi? A'a. Wace irin rayuwa ce wannan? Masu gidan dai ba a ga damar fitowa ba.
Ai ba zai yi mu ba da belinsa ba yanzu. Abu ne mai matuƙar wuya yanzu ka samu belinsa. Ina.
Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu, to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Healthcare Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.